أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخواني في الله وأخواتي في الإسلام, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Barkanmu da sallah, barkanmu da kasancewa a cikin wannan wata mai albarka, yau 10 ga watan Hajji. Ina mana addu'a Ubangiji Allah ya amshi dukkan ibadun da muka gabatar a cikin wannan kwanaki masu albarka. Kurakuran da muka gabatar kuma Allah Ubangiji ya yafe mana, wa'inda muka yi a cikin sani da wanda muka yi a cikin rashin sani. Na zaɓi wannan lokacin ne domin in miƙa saƙonnina na gaisuwa ga 'yan uwana musulmi baki ɗaya da kuma mana fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana da yi mana barka da sallah, saboda girman wannan rana. Rana ce da Allah yakan gama bayinsa wuri ɗaya musulmai don su yi wata ibada tare, wanda duk wani musulmi a cikin duniya yana alfahari da wannan rana, saboda rana ce mai faɗin gaske wadda jiya aka azumci azumin Arfa, sannan kuma aka gabatar da Arfa, wato rana ce mai matuƙar falala da gaske. Haka ne yasa na zaɓi uwana matasa da iyaye da 'yan uwa domin mu nasihantu da wa'innan lokaci, saboda wasu matasa musamman a daidai wannan lokacin suke shagala, suke kuma rusa ma wasu ibadun da suka gabatar a cikin waɗannan kwanakin. To shine muka zaɓi wannan lokaci don mu jawo hankalin 'yan uwanmu matasa kuma mu nasihantar da su akan wannan lokaci da muke ciki. Na farko dai, wato muna jan hankalin 'yan uwanmu matasa da musu nasiha da su kiyayi ainihin rusa ibadun da suka gabatar a cikin waɗannan kwanaki. Musamman wajen lokacin da ake gudanar da bikin sallah, zaka samu matasa suna shaye-shaye da fati da gidajen da ake ƙirƙira domin zuwa nishaɗi da wasanni. A nan ake aikata fasadi da ɓarna da alfasha da zinace-zinace da lalata 'ya'yan mutane. Balma wasu 'yan matan su ana yaudaran su ne da ƙawayensu su tafi da cewar sun tafi yawon sallah, daga can a rusa musu rayuwa, a lalata musu tarbiyya, sannan su dawo a cikin a tsince su ma wasu a wani yanayi, wasu su iya dawowa gida da kansu, wasu ma ba sa iya dawowa. To na farko dai muna jan hankali da kira zuwa ga matasa 'yan uwana da mu ji tsoron Allah. Wannan lokaci ne na ibada, ba lokaci ne na shagala da ɓarna ba. Lokaci ne da ya kamata a ce mun kyautata ayyukanmu, musamman zuwa wuraren fati da 'yan mata da samari ake haɗuwa, a yi ta rawa, a yi ta abubuwa na rashin kyautawa, a yi ta fitsara, a yi ta alfasha, a yi shaye-shaye. To ku ji tsoron Allah, musamman matasa da suke ƙutta wani abu, musamman idan aka yi rashin sa'a wata yarinya ta taɓa musu wani abu na rashin adalci, to sukan yi tamin da wannan lokacin domin su je su ainihin farmata, su haɗa baki da ƙawarta akan ta kawo ta, za su je kaza kaza. In suka je a samu ruwan lemu ko ruwan juice ko wani abu mai kama da haka, su jefa mata ƙwaya a ciki, ko a fesa mata abin da ake fesawa, ko a sa mata a hanci ta shaƙa, ko a bata cingam ko wani abu mai kama da haka, don su lalata rayuwarta, su gurɓata tarbiyyar da aka tsara ɗora ta akai, saboda kawai ta musu wannan abun da yake ƙila nema wa kanta mutunci ne, ƙila kariyar tarbiyyanta ne ta yi. Domin haka ina jan hankalin 'yan uwana matasa maza da ku ji tsoron Allah, ku kiyayi irin waɗannan ayyuka, domin duk wanda ya lalata 'yar wani ko kuma ya sanadiyya aka lalata 'yar wani ko ya bada haɗin kai, wallahi Allah ba zai bar shi ba.
Sannan musamman wasu mata katangaggu ne waɗanda ba ruwansu da abin da ya shafi duniya da rayuwar banza. Ƙawayensu su ruɗe su, su ja su, su dinga cewa suna ganin wancan ustaziya ce, ya kamata a ce mun yaye hijabin nan. Wasu in sun ga mace da hijabi da lullubi da niƙabi da mutunci, su a dole dole sai sun ga meye ƙarƙashin hijabin. Wasu su wakilan shaiɗan ne, haka ɗabi'a su take. To wannan mummunan abu ne, kuma abu ne wanda bai dace da shari'ar musulunci ba. Da haka ku gudanar da wasanninku da nishaɗinku da abubuwan da za ku yi nishaɗantarwa a cikin wannan lokaci wanda bai haye ma shari'ar musulunci ba. Duk wanda ya ƙoƙari aka haɗa kai da shi wajen ɓarna da fasadi, aka lalata mutane, tabbas shi ma yana da nashi kamishon na musamman. Sannan wasu ma a nan ake koya musu zina, 'yan mata da samarin. Wani ya ce shi wallahi bai taɓa kwanciya da 'yar wani ba. A zo abokinsa ya ce kai da Allah kaza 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 meye, ya yi masa zantuka marasa daɗi, ya ruɗe shi, ya ja kunnensa, ya sa shi ya yi zina. Wata ita ma bata taɓa yi ba, a zo a ce mata ba kaza ba ne kaza ne, ƙawa ta ɗauko ta ta zo ta lalata mata tunani, ta je ta kai ta ta baro, ta zama ta yi wannan mummunan aiki. Haka ma a nan ake koyan shaye-shaye da su shan taba, su shan shisha na jaraban nan da ya fito a duniya ya addabi al'umman musulmi, yara da manya da matasa da waye-waye, har matan aure, har yara ƙanana. Saboda iyayensu suna sha sai su ga ba wani abu ne mai muni ba. Wannan maksudin rusa tarbiyyar 'ya'ya ne matasa. Don haka a wannan bukukuwan sallah ku ji tsoron Allah, ku kiyaye irin waɗannan ayyuka. Saboda idan kun kiyaye waɗannan ayyuka, na bayan ku insha Allahu rabbi za su zama mutane ne na kirki. Ubangiji Allah ya bamu nasara. Sannan kuma abu na gaba shine sata. Da yawan matasa suna zama suna yin sata a cikin wannan lokacin. Dalilin da yasa na ce suna sata, suna ƙwace. Idan aka zo aka taru a gidan wasa, musamman lokacin da ake gudanar da wasanni, ƙila a samu wani wanda zai buɗe gurin da taron da yadda za a yi abubuwa. Wani zai zo da wuƙansa, wani zai zo da wani abu dai wanda zai cutar da mutane. An je an shagala wajen kallon wannan wanda zai buɗe gurin. Za ka samu wani ya zare wani ido, ba ni kaza, ba ni wayanka, in baka bani ba yanzu zan sai kashe ka, in baka bada ba, yayi wa mutum illa. To matasa da yawa sukan tsara wannan abun don su ɗebo wai ganiman sallah. Gungun gungun matasa akwai su daban-daban wanda suke da ƙungiyoyi kawai na tsari ne. Idan lokacin sallah ya zo, a wannan lokacin suke tsare-tsaren abubuwan da za su je su kwasa a gurin matasa da 'yan uwa wanda suke yawon sallah. Da an zo gurin da babu jama'a kawai sai a buɗe maka ido ka bada ko kuma su datsa ka. Haka masu keke napep, masu taxi, masu ɗan acaɓa. Don haka ku kula sosai wajen irin matasan da za ku ɗauka, kuma ku sa ido sosai a irin fasinjojin da za ku ɗauka, ku kalle su da kyau gabanin ku ɗauke su. Sannan kuma ya zama kuna da nambobin hukuma a kusa, yadda duk lokacin da abu kuka ga ba ku gane ba, kawai za ku kira hukuma kai tsaye, za ta ga location ɗinku insha Allahu rabbi, kuma ku sanar da ita cikin gaggawa, saboda ya kawo mana ƙarancin ɓarna da fitina a cikin al'umma. Sannan abu na gaba shine ɓangaren sadaka. Akwai ƙuncin rayuwa da tsanani da baƙin ciki da muka samu kanmu a ciki na tsadan abinci, sannan kuma tsadan dabbobi. Za ka samu da yawa wasu bayin Allah a wannan shekaran da muke ciki na wannan sallan, wallahi wanda ya saba yi duk shekara amma bana ta gagare shi. Dalili ɗaya shine tsada, sannan kuma babu isasshen kuɗaɗe a hannun mutane. Sannan rashin godiyan Allahnmu ya yi yawa, rashin godiyan Allahnmu ya yi yawa. Sannan kuma ba ma gaskiya, shi yasa Allah ya ɗauke rahamarsa ta wani ɓangaren ya sanya a wani ɓangaren. To saboda kasancewar mutane ana fama da talauci da ƙuncin rayuwa da rashin yalwan arziki, ya sa wasu ba su yi layya ba. To muhimmancin sadaka da wannan layyan da za ka yi, ko da kai kaɗai ka cinye ba za a ce layyanka ba ta yi ba. Amma idan ka ba da sadaka, Ka taimaki bayin Allah, ka rarraba shi yadda wani ya samu, kowa ya samu, insha Allahu Rabbi za ku ga ci gaban abin. Amma duk wanda ya bari ya cinye shi kaɗai, bai taimaka ba a wannan, gaskiya za mu iya cewa ya yi zalunci. Kasancewar akwai marayu, akwai miskinai, akwai talakawa, akwai mabukata, akwai masu bara, duka suna da buƙata. Don haka ya kamata a ce duk wani wanda ya samu Allah ya azurta shi da yin wannan layyan, ko babu komai, ko bai iya sadakar da kashi uku cikin kashi biyu cikin kashi uku ba, to ko da kashi ɗaya ne cikin kashi uku, ya yi ƙoƙari ya ga ya yi sadaka wa mabukata. Wallahi dan a cikin wannan sallan idan ka bincika za ka samu wasu wallahi ƙamshi kaɗai za su ta ji, wani wallahi za ka samu bai shiga bakinsa ba. To don haka muna jan hankali da nasihan 'yan uwa da faɗakar da su akan muhimmancin sadaka. Duk da sadaka, duk wani bawa da ka samu ya ziyarci kabari, abu guda ɗaya yake roƙon Allah idan har ya san bai yi tafiyar arziki ba, yake roƙon Allah da ya bar sa ya dawo duniyan nan domin ya yi sadaka, ba don ya yi sallah ba, ba don ya yi azumi ba, ba don ya yi aikin hajji ko umara ba, a'a, don Allah ya barsa ya ba shi dama ya zo ya yi sadaka ko zai zama ya intu. To don haka bayin Allah, ku kasance masu sadaka. Kuma wannan sadakan idan kun yi, faranta wasu za ku yi. Wani uban wallahi yana jin kunya ya fita cikin 'ya'yansa, ɓoye kansa yake yi saboda bai samu ba. Amma idan kai ka samu, duk yanda yake, duk ƙanƙantan shi, ka yaga ka miƙa, ka yaga ka miƙa musu. Duk ƙanƙantan shi in ka yaga ka ba su, duk wanda ka bawa ba zai ki karɓa ba. Kuma duk wanda ka bawa ka taimake sa, saboda shi naman kansa in sayan za a je a yi, nan ma wani tashin hankali ne. Wani bai da kuɗin da zai ci abincin da zai ci a gidansa, balantana ya sayi nama. Don haka ina mai jan hankalinmu 'yan uwa, a yi sadaka, ku faɗaɗa sadakanku. Duk gidan da ka ga babu alaman wannan abu, ba a samu ba, ba a yanka ba, ba a saya ba, ka taimaka, ka ƙulla duk yadda yake ku ba da. Haka kuma 'yan uwa mata, ku da kuke tare da maƙwabtanku, kun sani labarai yakan zo kunnen ku, gidan wane bai yi yanka ba, wance ba a musu yanka ba. Haka nan duk yanda yake, duk ƙanƙantan abu idan ka ba da, Allah zai baka ninkinsa. Don haka ku yi ƙoƙari, ku yi haƙuri, ku yi sadaka. Ku yi sadaka domin ku samu babban rabo a kiyama. Sadaka abu ne mai girman gaske, tana da falala. Don haka ku yi ƙoƙari ku yi sadaka. Abu na gaba, ko in ce na ƙarshe, shine kyauta. Akwai waɗanda in sun yi layyansu, sun soya namansu, shikenan suka tattare gaba ɗaya, babu wanda zai san sun yi. Duk in ka zo gidan, sai dai ka ji alaman an yi ko ka ɗan dinga jin ƙamshi. Don haka yanka biyu, yanka uku, ka fiddo da shi komin ɗan ƙanƙantan shi, wance gashi ba yawa, wane gashi ba yawa, su ɗanɗana su sa a baki su yi maka addu'a ka samu alkhairi. Amma mun zama marowata, mun zama maha'inta, mun zama masu son kanmu, ba ma son sadaka, ba ma son taimako, ba ma son mu yi kyauta. To wallahi Allah zai bar mu da halinmu idan muka ce za mu miƙe rayuwarmu a haka. Duk wanda ka san bai samu ba ka bashi, wanda ya zo gurinka da ya roƙe ka da bai roƙe ka ba, ka ya guni duk abin da ka ya fata ka bashi, shi ba zai rena ba. Domin hannun mai bayarwa sama yake da hannun mai karɓa. Ina jan hankalin 'yan uwana da mu yi sadaka, mu yi kyauta. Sannan ina ƙara jan hankalin 'yan uwana matasa da ku ji tsoron Allah. Wannan sallah da ake gudanar da biki-biki ba sallah ba ce da ake gudanar da abubuwa munana. Duk wanda ya yi ganganci, ya yi wasa, wallahi zai rusa dukkan aikin da aka yi. Ko azumi daga ranar farko ka fara zuwa ranar jiya da aka kammala, yau ka yi yanka, ka yi sadaka, ƙila ka yi wa mahaifanka. Idan ka je ka yi wa ɓarna, ka yi wasu abubuwa, za su iya rushe maka ayyukanka lokaci guda. Muna shawartar juna da bawa juna shawara da su yi haƙuri, su yi haƙuri, su ji tsoron Allah akan bukukuwan sallah. Ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah akan bukukuwan sallah. Duk wanda ya yi domin Allah, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, tabbas zai haɗu da Allah. Nasara Allah ya datar da mu, ya tsarkake mana zukatanmu, ya karɓi ayyukanmu ba don halinmu ba. Ya Da mafita a ƙasarmu Najeriya da fitintunu da muke fama da shi, da rashin kwanciyar hankali da tashin hankali da talauci da ƙuncin rayuwa. Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, Allah ya musu albarka, Allah ya ji kan Sheikh Albani da Sheikh Ja'far, Allah ya musu rahama, Allah ya sa dukkansu sun huta. Sannan kuma Allah ya sa mu ma mu biyo bayan su da alkhairi, ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Allah ya tsarkake mana ayyukanmu daga riya, ya tsarkake mana zukatanmu daga nifaq, da ya tsarkake idanuwanmu daga harsunanmu daga ƙarya, ya sa mu gama da duniyan nan cikin ƙoshin lafiya. Wa'inda muka yi musu ba daidai ba su yi haƙuri su yafi mana, abin da kuma muka yi na daidai Allah ya karɓa, abin da muka yi na kuskure daga gare mu ne Allah ya yafe mana. Ina mana fatan alkhairi da fatan za mu yi bikin sallah cikin aminci da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.